Salati ga annabi. Akwai gaskiya ne? To. Bismillah.
Ziyara daga garin Bauchi.
To.
Ƙaramar hukumar Toro, garin Ruhu.
Muna wa mutanen ƙaramar hukumar Toro daga garin Ruhu maraba da zuwa. Ina mutanen Toro? Ruhu. Marhaba da mutanen Ruhu. Ku miƙe mana dukanku mu ganku. To muna muku maraba. Wane ne jagoran tafiyar? Suna? Malam Muhammadul Awwal. To Ubangiji ta Allah ya muku sakayya da alkhairi, ya kai ku lafiya, tsar hanyar ku. To. To, na fara su ta zo 1,000 tawa, 1,000 ta marayu, 1,000 ta khatima. Allah ya karɓa, Allah ya ba da lada. Na'am.
Sai ziyara daga garin Lagos.
To.
Malam Usman.
To.
Lagos, shi ma zai kama a 2,000 sun
To, Malam Usman Lagos, maraba. To, sha'iri kenan. To, gashi na fa kama an kawo, Allah karɓa, ya ninka lada, ya ba da alkhairi, ya tsere hanya, ya mai da ku lafiya. Na'am.
Sai Malam Nura Funtuwa ya yi hasbunallahu 100,000, ya haɗu 100,000.
Masha Allah. Malam Nura Alaramma na Funtuwa ya yi hasbunallahu 100,000, ya yi ya laɗifu 121,000. Allah ya karɓa.
Sai Hambali Ibadan ya samu karuwa, an samu
An sami Faɗimatu gun muƙaddam Hambali Ibadan, Allah ta'ala ya raya ta, ya mata albarka.
Zawiyar Abdulrahman Sidi Bakari Sokoto.
Na'am.
Sun yi hasbunallahu 78,000.
Zawiyar Abdurrahman, muƙaddam Abdurrahman Sidi Bakadiri Sokoto sun yi hasbunallah 78,400 don neman kariya gare ni da Ashabul Kahfi da kuma nasara ta yin taron khatma lafiya da taruwa da watsewa da halarta lafiya. Allah kai mana.
Sai Malam Jamilu Marina Sokoto ya samu karuwa, an samu
Marina ko Marina? Malam Jamilu Marina, garin Sokoto, me yayi?
Ya samu karuwa ya mace.
Allah ka raye Fadimatu Jamilu Marina, kai mata albarka.
Alhaji Mudi mai gyaran famfo Adakawa, Allah mai rasuwa.
Allah ka ji kan Alhaji Mudi mai gyaran famfo Adakawa da rahama da gafara da jin kai. Na? Shine nace Allah ji kansa da rahama da gafara da jin kai, ya ji kanmu tare da shi, kyauta namu zuwan.
Sanuwa Gwammaja, mawaƙin Aminu Wa'idina, an sassoka masa wuƙa.
Sanuwawo sha'iri ya samu tsautsayi, Allah ka ba shi lafiya, ka tashi kafaɗarsa. Ya mara su? To, subhanallah. A ‘yan daba ne suka soke shi komi? Eh? A hanya kawai na tafi. To, Allah ta'ala ya tashi kafaɗarsa, bai rasu ba. To, Ubangiji ya tashi kafaɗarsa, ya ba shi lafiya magaggauciya, ya sanya wannan tsautsayi ya zama kafara gare shi. Su kuma ɓata garin da suke irin wannan ta'addanci, Allah kai mana maganinsu. Na'am. Na'am ya rabbi.
Alaramma Suleiman Abuja na gaida malam.
Ina amsa gaisuwa Alaramma Suleiman Abuja.
Sai Jamilu Abubakar Bello Aljabari Anka, shi ma na gaida malam.
Ina amsa gaisuwar Jamilu Aljabbari Anka.
Sai Ahmad Kabiru Na'ibi.
Ina amsa gaisuwar Ahmad Jamilu Na'ibi.
Gidan na Gunda.
Gidan na Goda. Ha? Gidan na Gunda. To, ina amsa gaisuwarsa. Na'am.
Sai Nawasu Falatan Rogo.
Falata?
Falatan Rogo.
Nawasu Falatan Rogo.
Falatan Rogo.
Falatan Rogo.
Yana neman addu'a ga mahaifiyarsa.
To, Allah ka ji kan mahaifiyar Nawasu Falatan Rogo, kai mata rahama, kai mata gafara.
Shehu ya koya ko yana neman addu'ar malam game da ciwon kafa.
Ina wa Shehu ya koya ku addu'a, Allah ka yayi masa rashin lafiyar da yake fama da ita, ka yayi wa dukkan marasa lafiyarmu.
Ka ba mu lafiya mu kuma ka inganta ta cikin ɗa'arka.
Alhaji Aminu Gunduwawa yana roƙon addu'ar
Jiya ko da kace Alhaji Aminu sai nake jin a karatu ina Mahmud mai karatun nafaha ya dinga tahqiqi sunayen nan. Sai na ji an ce Alhaji Ɗanladi mai fata, na ce haka wai Alhaji Ɗanladi mai fata, an yi kwaɗo a sunan. Kamar Alhaji Ɗanladi zai ana muku bayanin sunan? Alhaji Ɗanladi mai zari, Alhaji Ɗanladi mai fata, haka na rubuta. To amma dan Allah dan manzo Allah dai kun san me nake sa in ci. Ku kun san ba wani Alhaji Ɗanladi mai fata. Ina ce Alhaji Ɗanladi mai fata ko a karatu na ce irin wannan tuntuɓin a gyara, balle maganar suna. Ko a karatu ba ina ba da izini ba mutlaki, kuma ana gyara na in gyara, sai a suna a ce wai haka na faɗa da haka haka za a rubuta. A ba jama'a. Alhaji Ɗanladi mai zare ne shi ne aka ce ya ba da 200,000 na fahar hatima. Shi ma mai fata ina jiransa. Ko da yake magana ta gaskiya a kamata ya yi duka masu iko-ikon nan ba na fa za su kawo mun ba. Kowa abin da zai ɗauka, ya ɗau abu ɗaya cak ya ɗauke mun shi ya aje gefe. Wannan ya ce na zan siyo a kori kura, wannan ya ce zan gyara masallaci, wannan ya ce na ɗauki abincin baƙi, wannan ya ce zan yi tabarmi, shikenan sai in shagala da ɗan ƙananan ni kuma. Allah ya ba da iko ya zama haka za a yi. Amma wannan ɗin fa ma babban hidima ce ba ƙarama ba. Don yanzu da wannan gudunmawar ta Alhaji Ɗanladi muka samu damar ana nan yanzu an fara aikin tayil. Nam da aka haɗa da wannan kaɗan ɗin da ake rina inda mutane za su yi ƙoƙari kafin a taba duk mun yi buƙatun namu. Inda kowa zai yi himma, amma matsalar shi ne kowa zai ce ai ko ban ba za a ɗauke mun. To in kai wannan tunanin wancan yi wancan ya wancan shi kenan waye zai ɗauke ɗin? Kowa ya ɗauka shi kaɗai nauyin nan ya sama. Musamman ka amanta duk abubuwan nan fa da muka faɗe su ko ba hatama akwai buƙatar su fa. Yanzu masallaci duk sanda aka tashi wani abu sai an mai fenti. Ku duba wannan kwana nawa muka yi mai, amma gunda ake jingina diye datti. To da ai ta yi nan wannan tangaran da ake cewa tiles aka sa shikenan sai a shekara 20 a makon ka tayin duk shekara duk shekara. To shi tangara ma baya ma wani datti. To yanzu ita motar nan ta daku in mun hataba ta wuce aje ta za a yi wannan zagayen da ake da yawa za su zo ma'ad sai in ji tausayin su mu tafi su dagan hannu an bar su ba su da kuɗin mota ba su iya zuwa da kafa ba, inda ita fa za a zuba su a tafi da su. Wasu an je an gama taron nan haka za ka suna a sauka lafiya, an wani mai keke ya taho yana bi wani yana riƙewa, mai mashin ko dama bai da matsala, wasu masu mota tubarkalla. To amma na kafa abin tausayi ga an bar su su a sai dai su taho. Kamar jiya da aka je aka gaisuwa, kun ga gurin nan da nisa ba zai tafi a ƙasa ba, duk wanda bai da abin haji bai samu wannan ladan ba, sai dai na niyya. Shi kuma na niyya rabin aiki ne. Kan ku jance niyyatul mu'min khairu min amalihi, a gun ladan kuma rabi ne. Saboda haka waɗannan abubuwa da aka hanta tabarmin nan sai ya khatama za a buƙace su? Za a buƙace su a jawful fara, za a buƙace su munasabati daban-daban. Za a shekara ne kullum a amfani da su. Su kuma suka ja wannan kuɗin mai nauyin. Abubuwa ne na larura da ba wai buƙatar khatima ba ce. In Allah ya sa aka yi su za a shekara duk ana aiki da su ne, shekara ta dawo ana cikin aiki da su. In babu su kuma ta samun mushkila. Yanzu injin lasifika na kataba fa muka sa aro a cikin masallaci, ku dai ku ne shaidun an zo karatu baya yiwuwa. An yi ko ba a yi baka. To duk abubuwan nan abubuwa ne na larura kuma muhimmai, kuma kamar da na faɗa inda an kalli ma yadda ya kamata a yi su fa abin fiye da haka ya kamata. Yanzu a wannan sanyin bargo a ce a sai bargo 40 ne ko 50? To a wannan gayyar bargo 40 ƙwaya nawa ne? Abu bargo 50 ne ko? A wannan sanyin A wani idan aka ce ka kwanta ba mayafi, za ka iya bacci? To su bakin nan da za su zo su 100,000 nawa ne, mun sai bargo 50 50 baka ce. Abin an yi ne a gwargwadon ikon da ake ganin na larura, kuma ana fata Allah cikin ikonsa zai kawo yadda duk adadin bakon da zai zo Allah zai ba mu nan gaba, yadda za mu karrama shi kamar shi kaɗai ne baƙonmu, sha Allah ta'ala. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kai ƙyale ni tukunan gama karatu, ina karatu kana karatu, yi shiru. Wannan jawabin muhimmi ne. Ina daɗa zaburar da jama'a, ina daɗa motsa su, ina daɗa ƙara musu himma. Allah ta'ala ya ba da iko da dukiya da zuciya. Biyu ake buƙata, dukiya da zuciya. Dukiya ba zuciya ba za ta yi ba, zuciya ba dukiya ba za ta yi ba, sai an samu biyu, dukiya da zuciya. Allah ka huwace, kawo dukiya mai albarka ta halal mai amfani da zuciya ta neman lada, wadda za ta sa mutum ya yi cikin marmari ba sai ya yi faɗa da zuciya ba. A'a, bayarwa ita ce jin daɗinsa, yadda yake bayar wannan zai nan yake jin daɗi. To irin shi ne zuciya da ake buƙata. Allah ka ba mu. Na'am, mu je. Eh? Ƙwarai kogon daga tunan, saboda yanzu jama'a za a fara aikin masallaci, an fara fashi bango, an fara? To wannan ya sa dole za a kwashe carpet saboda ƙura. To kwashe carpet ɗin nan zai sa tile ne a gunnan, shi kuma an san da sanyi yadda yake ɗaukan sanyi. Da haka ran juma'a mai zuwa kowa ya ƙoƙarin ya makale yadda duma sai ya zo da ita, don kar ka zo zama ka ji sanyi yana ratsa ka. Tile an ɗebe kafet daga nan an tafi da su gidan wanki, ba za su kuma shiga masallaci ban Allah da sai an gama tile, sai a zo da su a shimfiɗe bayan an wanke su sai a zo a sa su. Amma a yanzu dai in dai ba an samu jinkiri ba, na ba da odar a fara wannan aiki yau. To an ce an fara, alhamdulillah. Daga ran juma'a kowa ya riƙe darduma. An san darduma? Sallaya. Amma asalin sunan sajjada ake cewa. To a hausance sallaya, mutane daga sallah, sallaya. To amma sajjada daga sujjada, su Laraba sajjada suke ce mata, to Hausa su ce sallaya ko kuma darduma a hausance sosai in za a yi Hausa. To kowa riƙo ta, ya taka dai da za ka zauna, ba wani abu ne ka makalo ko ka ba ɗanka ya riƙo maka ko matarka, tunda Bahaushe yana sa matarsa ta riƙe mai kaya, Balarabe ko sai dai ya ɗauka. A ƙwarai, ai Balarabe shi yake girki, shi yake matarsa girki, ta ma girki. To ashe ma kenan ba ma matarka bace. In ta yi ma adalci ku yi tare, amma tana bacci za ka yi mata girki. Eh to kasu jin ba ta su ba, amma wannan iya Larabawa ne, mu Hausawa ne. Na'am. To me yayi Muqaddam Abdul Rashid Gaya? Ya kawo ziyara da maraba da Muqaddam lale da Gaya da jama'ar da'irar Gaya, marhaba bika. Muna addu'a ga ‘yar wajen Malam Mustapha a Gadasawa da za a yi wa aiki, Allah ya sa a yi a sa'a, Allah ba ta lafiya.
Alhaji Aminu Gunduwawa yana roƙon addu'a ga kafarsa, ‘yarsa ta ƙone.
Allah ka ba wa ‘yar Alhaji Aminu Gunduwa wa lafiya, ka tashi ka faɗarta.
Sai Yusuf Mazauna yana roƙon addu'a ba shi da lafiya.
Allah ka ba wa Yusuf mazauna lafiya, ka tashi ka faɗarsa.
Sai Yusuf Hussaini Gabari Kiru, sarkin yaƙin Aminu Wa'izina.
Yusuf Hussaini Gabari Kiru,
Sarkin yaƙin Aminu Wa'izina.
sarkin yaƙin Amirul Wa'izin ya kawo ziyara, ya kuma samu Amatul Jabbar takwara, Allah ya ɗayyaba ta, kai kuma da ka zo lafiya Allah mai shi ka lafiya, ya ba da ladan ziyara.
Ya sami ya kuma sa mata Sai gaisuwa daga Abu Zaid daga Sokoto.
Ina amsa gaisuwar Abu Zaid Sakkwato. Jama'ar Gandu, Gandun Albasa, to ina wa da'irar Gandun Albasa maraba da muƙaddam da da'ira, marhabanku da zuwa, sannunku da zuwa, sannunku. To Allah ya maimaita mana. Na Allah ya raya da'irar, ya kafa ta, ya yi mata albarka. Na'am, Abubakar gyaran ya me yayi? Allah ka ba wa Abubakar gyaran ya lafiya, ka tashi kafaɗarsa, kamar da tsautsayinsa ka fara gare shi da dukkan masu tsautsayi. Allah mu kuma ka kare mu. To ina wa muƙaddam Rabi'u Riga samara ba da zuwa, lale da muƙaddam Rabi'u, yadda ka zo lafiya Allah mai shi ka lafiya, ba da ladan ziyara.
An samu karuwa a wajen Malam Anas Wa'iz.
Malam Anas Alwa'iz, Malam Anas ina yake? Me ya samu? Kai ne a can ya kai ya aiko? To me ya samu? Fatima, Allah ya raya ta, yi mata albarka. Na'am, an samu Amirul Jaish Muhammadu Nasir gurin Abdullahi Rigasa Kaduna. Allah ya raya shi, Allah ya masa albarka. Na subhanallah, Jamu. To jama'a, muna addu'a ga Malam Sani Jamu bisa tsautsayin gobara da ya samu. Allah ta'ala ya mayar da ta karfara, Allah ta'ala kiyaye gaba. Abinda aka rasa Allah ta'ala ya mai da ninkinsa, mai da abinda aka samu ya zama kafara. Na'am. To nan nesa za mu musu talqini saboda hanya, sannan mu ci gaba da karatu. A rantsa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إنك بعثته صلى الله عليه وآله وسلم بهذه الكلمة وأمرته بها وأتوا عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. نعم. أعوذ بالله. To a rubuta masu sanarwa ran Juma'a sai su karanta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق يعلو ويبدل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله ساداتنا المطهرين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قول ابن تيمية إن غضب السيدة الزهراء عليها السلام لن يضر الصديق رضي الله عنه في شيء. Wannan magana da Ibn Taymiyyah yayi cewa fushin shugaba na Fadima ba zai cutar da shugaba Abubakar Siddiq da komai ba saboda dalilan da ya ta faɗa. Mukhalifin, to maganan nan tasa ta yi karo da riwayar Ahmad bin Hanbali 20,518, da riwayar Muslim 2504, da riwayar Dabarani juz'i 18 shafi 18, da Mishkatu 6205, da Hilya juz'i na 1 shafi 346 Abu Nu'aym, da abin da ya zo cikin Tarihu Ibn Asakir juz'i na 3 shafi 313, da abin da ya zo cikin Al-Azkar na Nawawi lamba ta 316, da Riyadus Salihin babu fadli da afatil muslimin, da abin da Qurtubi ya kawo a tafsirinsa juz'i na 6 shafi na 305, da wasunsu da suka rawaci wannan hadisi daga Aizu dan Amru cewa Salmanu Al-Farisi da Suhaib Ar-Rumi da Bilal Al-Habashi. Jama'a, waɗannan ambasadoji ne na kudancin duniya da yammacinta da gabaci. Shi dai Salman ba Balarabi ba ne, ba Farisi ne, da haka ambasadan a ajim ne gaba ɗaya. Abin da ya kama tun daga tekun Fasha har cikin Rasha yana ambasadansu ne, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafa tafiyar Allah ya koro wakilcin duniya cikin wannan giwa ta annabi. Suhaib bature ne, mutumin Rum ne, Rumi, za ku dace an Rumi yana zama ambasado kenan na Europe. Bilal ambasadan Afirka ne, bakin mutum ne, ɗan uwanmu ba Afirki ne. To waɗannan ambasadoji na duniya guda uku suna zaune, kanu qu'udan fi unas, tare da wasu mutane daban da ba a faɗi sauran ba. Famarra bihim Abu Sufyan ibn Harbin, Abu Sufyan ibn Harbin ya wuce, shine wa? Shine sarkin Makka kafin musulunci ya tafi da mulkin nasa. Faƙalu suka ce wallahi ma akhadhat suyufullahi tabaraka wa ta'ala min unuqi aduwillahi ma akhadhaha ba'du. Ukun nan sai bakin su ya haɗu kan cewa har fa yau da rantsuwa suke cewa wallahi kan sakulan Allah ba su riƙi abin da ya cancanta su riƙa ba a wuyan magaucin Allah nan. Ma'ana har bayan da'awar cewa musulunta da yayi da Suhaib da Salman da Bilal, kalmar su ta haɗu akan cewa Abu Sufyan ba musulmin gaske ba ne, ba abin da ya kamace shi illa takobi ta ratsa tsakanin wuyansa da ƙwallon kansa. To, faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, a ta ƙuluna haza li shaikhi ƙuraishin wasa gidiha, yanzu jagoran ƙuraishawa kuma shugabansu kuke faɗa wa wannan? Ƙala A'iz, A'iz ɗan Amru ya ce, fa ukhbira bi zalika an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai aka kai wa annabi labarin wannan muhawara da take gudana ko da ta gudana tsakanin waɗannan manya. Su guda uku suna ganin Abu Sufyana bai gushe ba magaucin Allah wanda ya wajaba kan sakali ya bi ta kansa. Abubakar yana ganin cewa a shugaban Quraysh ne, jagoransu ne, babban mutum ne, su ko suna ganin ba komai ba ne, magaucin Allah ne. Kafin mu wuce, da ke a munasaba kusan ba a taɓa yin wata magana ba sai munasaba ta bi ta kai. Mutumin da nake cewa da na zaci a mujarradin fulan ne kawai ci shi, nake cewa malami a Kaduna zan mai nasiha. To sai a jiya aka turo min ko a ɗazu ko a jiya da wani sabon zance da ya yi, wanda kuma sai wannan yake nuna min lallai akwai wata matsala ƙari akan wadda da iya ita nake gani matsala tare da shi da wata. A da yadda na ɗauki shi wannan mutum, da na zaci malami ne da ya faɗa tarko sakamakon ƙarancin bincike. To amma da na ji jawabin da ya yi, sai a yau dai na ji jawabin, ba sani ba yau aka turo ko jiya aka turo min, a yau na ji. Da na ji wannan jawabi nasa sai na tabbata yana da matsala a ƙwaƙwalwarsa, kansa ba ɗaya yake ba.
Akwai matsalar waccan ta ƙarancin bincike, wanda yau na kuma a bayanan da ya na fahimta ma kuma akwai ƙarancin ilimi mutuƙa a tare da shi. Sannan kuma akwai matsalar ƙarancin hankali. Ƙwarai ko yana da ƙaramar ƙwaƙwalwa, ko wani gun ma wataƙila kyansa ta taɓa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Da farko na je na maganar sayyidu a salati, wai annabi ya hana a ce masa sayyidu. To yau gashi muna karanta hadisi a cikin Muslim, an Abubakar na cewa da Abu Sufyan sayyidu. Babu la sahabbai la annabi wanda Musa a ce da Abu Sufyan sayyidu. Yana cewa in ka ce da annabi sayyidu ka bashi makami fiye da nasa. Ga aduwwun lahi ana ce masa sayyidu, annabi bai.